Masu kallonmu, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa a cikin labaran Premium Hausa TV. Da yau ne Hallar Ahmad na fassara, zan kuma karanto su kamar haka. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya makala ƙarin girma ma wasu jami'an tsaro da ke aiki a ƙarƙashin fadarsa da ke birnin tarayya Abuja. Daga cikin jami'ai da suka samu ƙarin girman dai sun hada da kwamanda mai kula da jiragen fadar shugaban ƙasa, Air Commodore O Oyesola, wanda a yanzu ya samu ƙarin girma zuwa matakin Air Vice Marshal, sai kuma babban jami'in da ke tsaron shugaban ƙasa, ACP Usman Shugaba, shi ma ya samu ƙarin girma zuwa mataimakin Speta Janar na 'yan sandan Najeriya. A yayin da shi ma kwamandan askarawan fadan shugaban ƙasa, Kanal Adebisi Onasanya, shi ma ya samu ƙarin girma zuwa mukamin Birgediya Janar. Shugaba Tinubu ya bayyana wannan ƙarin girma da aka yi wa waɗannan jami'ai a matsayin bisa cancanta idan aka yi la'akari da irin aikace-aikacen da suke gudanarwa a fadar shugaban ƙasa. A cikin kwanaki 4 da suka gabata, mayaƙan Alƙassam na Hamas, kamar yadda kakakin rundunar Abu Ubaida ya bayyana, sun yi nasarar lalata motocin sojojin Isra'ila guda 71, lamarin da ya kai ga sanadiyar mutuwar sojojin wato mamayar Isra'ilan guda 16 tare da jikkata wasu da dama. Ayyukan sun hada da wata tawagar soji guda 42 da ma manyan makamai, haɗi da wato garkuwa da mutane tare da rusa wasu gine-gine a wato wani hari da jirage marasa matuƙa suka kai. Mayakan sun kuma ƙaddamar da wani jirgin ruwa mai samfurin M90. Wasu gwanayen harbi na ƙasar Isra'ila sun ƙaddamar da wani hari a sansanin 'yan gudun hijira da ke Alshati da ke wato yankin Gaza, inda suka kashe Falasɗinawa fararen hula da dama, ciki har da wani uba da 'yarsa, a lokacin da suke neman mafaka a sansanin gudun hijiran. Wani faifayin bidiyo ya hasko uban a lokacin da yake ƙoƙarin zuwa wajen 'yarsa a karo na ƙarshe.
شهيد مدني هو وعيلته، هاي بنته.
Ƙasar Ukraine ta ce dakarunta na sama sun kai wani hari kan wani ofishin ƙasar Rasha da ke kusa da birnin Sebastopol da ta mamaye, harin wanda shine na baya-bayan nan ya kawo hasaran gwamman rayuka a dukkanin ɓangarorin guda biyu. Jami'in da Rasha ta nada a Crimea ya ce yankin na fuskantar mummunan hadari, yayin da ma'aikatar tsaron Rasha kuwa ta harbo wasu jiragen ƙasar Ukraine guda 30, a yayin da kuma aka sake harbo wani jirgin guda ɗaya a yankin kudancin Rasha. Jami'ai a Belgrade sun ba da rahoton cewa wani harin bam ya jawo hasarar rayuka da dama a can ma. Tuni dai shugaba Vladimir Putin na ƙasar Rasha ya ɗau alwashin ɗaukar wato fansar ramukon gayya a kan Ukraine game da wannan hari. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya gabatar da shirinsa a kan makomar zirin Gaza bayan an kammala yaƙin da ake ci gaba da yi a halin yanzu. Duk da cewa ƙasar Amurka ta jima tana matsa lamba ga Isra'ila kan ta bayyana wato shirinta a fili. Gallant ya ce Isra'ila za ta karɓi ragamar wato tsaron yankin baki ɗaya, a yayin da kuma alhakin sake gina yankin Gaza zai rataye ne akan wata wato rundunar haɗin gwiwa ta ƙasa da ƙasa.
To sai dai kuma ƙasar Masar ita ce za ta taka rawa ta musamman, wanda bai fito fili ya bayyana ba. Ya kuma ƙara da cewa Falasɗinawa ne wato a yankin ke ci gaba da fuskantar hare-hare, saboda haka za su ci gaba da jagoranci a ƙarƙashin sharaɗin nan na babu zaman wato doya da manja a tsakanin wato Hamas ɗin da kuma Yahudawa. To da wannan muka zo ga ƙarshen labaran namu na yau. Halliru Ahmad ke cewa a sha kallo lafiya.